Turƙa shi ana wata ga wata. Masu saurare, ku gyara zama tsaf domin jin sabuwar waƙar shahararren fitaccen mawaƙin nan na Kannywood, wato dai Nura M Inuwa, yayin da ya waƙe wannan shiri naku mai farin jini, wato dai Ƙaddara, sabon shirin nan na Producer Abdulhamid Mai Kwashewa, yayin da wannan shiri a halin yanzu dai ya haɗa fitattun jarumai kamar su Adam A. Zango, Nafisa Abdullahi, Falalu A. Ɗorayi. Masu saurare, amma kafin mu kawo muku wannan waƙar har ƙarshe, zan so da kasance wannan shi na fa kenan zuwan ku na farko. Ma'ana shi da kuka albarkar da ku yi mana subscribing tare da danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarukan namu ko da yaushe zarar mun ɗora. Ta danna mana alamar kuma kan bidiyon namu da liking, don tabbas masu saurare ba makawa hakan ne kaɗai yake ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo ku zafafan labarai da kuma dai waƙoƙin Hausa na Kannywood a cikin wani tasha mai albarka mai taken Wasiƙa. To dai a halin yanzu dai wannan shiri mai suna Ƙaddara, sabon series da ake haska shi a Arewa 24 na Adam A. Zango da Nafisa Abdullahi da kuma dai wato dai Falalu Ɗorayi da ma dai sauran fitattun jarumai a Kannywood. Tabbas wannan shiri a halin yanzu dai an bayyana cewa a halin yanzu dai wannan shiri ya faɗa kuɗaɗe, musamman ma ta ɓangaren gidan Adam A. Zango, yayin da yake matuƙar zargin matarsa, wato dai Nafisa Abdullahi, suna wato dai hira tsakaninta da yayanta Falalu Ɗorayi. Masu saurare, kada dai mu cika ku da surutu. Wannan shiri sai kada ka bari a baka labari ba, domin tabbas ba makawa mutum ya je ya so ya kalli wannan shiri domin ya ga abin da ake yi a cikin sa. Don tabbas shiri ne fa da za wato dai mutane da yawa za su ƙaru a ciki. Masu saurare, duka dai a halin yanzu kamar wannan waƙar domin ku ji abin da mawaƙin namu yake bayyanawa a ciki, wato dai Nura M Inuwa. Shin Margas ya yi wannan waƙar ko kuma bai yi wannan waƙar ba? A halin yanzu dai M Inuwa bai yi wannan waƙar ba ta shirin nan na Ƙaddara, amma dai ko zuwa nan gaba ne muna sa ran zai iya yin ta kamar yadda ya yi waƙar Matan Gida ta shirin nan na Abubakar Mai Shadda, wanda ake yi a halin yanzu ake haska shi a wannan tashar nan ta Abubakar Mai Shadda Global Resources. To Allah ya sa mu dace. Duk ranar muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai mu tara a nan jama'a. Musamman.